Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabishin tamu ta Arab Hausa TV. Yau ma kamar koyaushe mun sake gayyato muku baƙonmu Alhaji Inuwa Ahmad domin ya yi mana ƙarin bayani akan taron da Gwamna Yahaya Bello ya yi akan tsayawa takararsa ta neman shugaban ƙasa, inda aka ƙaddamar da taron a Eagle Square da ke garin Abuja. Babban baƙonmu, mu ne maka barka da zuwa. Me kuma za ka iya cewa game da wannan taron?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu yau da kullum, yau ma Allah ya da mu wannan fili na Yahaya Bello ka zama shugaban ƙasa. To, bayanan da zan yi a kan taron da aka yi a Abuja na Yahaya Bello, zan yi kamar abu bayani ne akan abu uku zuwa huɗu. Na farko, abin da zan ce, Yahaya Bello, gwamnan Kogi, ka gode wa Allah. Farko shine kalmata. Ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, sau uku na faɗi wannan magana. Duniya ba ta yi tsammanin ka karɓu a wajen matasa, a wajen mata, a wajen al'ummar Najeriya kamar haka ba. Wasu sun kai gwauro, sun kai mari na yadda za a yi kada taron nan ya yi haka. Allah ya baka sa'a an yi shi. To, na farko kenan, bayanin da zan yi shine ka gode wa Allah. Bayani na biyu, matasan Najeriya, maza da mata da dattawa da masu hangen nesa, masu ganin ci gaban Najeriya, kuma muna godiya a gare ku da kuka halarci wannan taro, domin kun fidda Yahaya Bello kunya, kun fidda al'ummar Najeriya kunya, kun fidda matasan Najeriya kunya. Na uku, duk wanda yake takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a yanzu, gwiwarsa ta yi sanyi, ya karaya, ya firgita, domin ya ga abin da Yahaya Bello ya yi, ya ga irin mutanen da suke son sa, ya ga irin taron matasa, ya ga yadda al'amuran nan suke. Ko ni na yi mamakin irin mutanen da na ga Yahaya Bello ya tara. Na ga duk taron daga farko har ƙarshe na gani. Wallahi ban yi tsammanin mutane za su kai haka ba. Ban yi tsammanin zai tara mutane su kai haka ba. Kuma mutane sun zo gurin da ganin su kaga fuskokinsu akwai farin ciki da annashawa. Ba tilasta su aka yi suka zo ba, ba fin ƙarfin su aka yi ba, cikin yadda ne da aminci. To, wannan shi ma ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan harkar Yahaya Bello. Na huɗu shine, yanzu ka ga matsayinka, ka ga masoyanka a ƙasan nan baki ɗaya, tunda duk Najeriya jihohin nan kowa ya ji. Masoyi dai masoyi ne, wanda bai samu zuwa ba masoyi sai wanda ko ba ku gayyata ba, ko kuma wanda ya samu wani al'amari ya hana shi zuwa. Don haka yanzu ka gane ƙarfinka, ka gane irin yawan mutanenka, so za ka ci gaba da ƙara ƙarfi ne, kuma masu ja da kai sun ga ƙarfinka. Da haka abin da nake so da kai shine yanzu gaba za ka sa akan al'amarin nan. Su kuma wanda suke ja da kai, walau abu biyu zai same su, ko su haƙura da takarar nan su bi ka, ko kuma a zo a buga ka kunyata su. Amma dai a yanzu a APC a yankin Arewa, yankin Arewa, ban ce wai duka APC har kudu har ina har ina ba, a'a. A yankin Arewa babu ɗan takarar shugaban ƙasa da ya kai ka, Yahaya Bello, ya kai ka shiri, ya kai ka ƙwarin gwiwa, ya kai ka matasa, ya kai ka mata, ya kai ka jama'a, ya kai ka, domin dai yau an yi taron an gani. Na yi mamakin yadda matasa suka taru a taron nan, duk da fa ana azumi, amma kowa na nan, maza da mata, gabar da yamma, kudu da arewa. Rumfunan nan gaba ɗaya babu wani masaka tsinke. Taron nan fa ya kai taron da APC ta yi na ƙasa wanda aka zaɓi Abdullahi Adamu. Ban je taron ba duka biyu, amma na gan su. Taron da Yahaya Bello ya kai taron jam'iyyar APC na ƙasa, wanda jam'iyyar APC na ƙasa tana da gwamna 20 da wani abu. Gwamnonin nan sun ɗauko delegate da waye duk sun zo da su gurin, shugaban ƙasa ma ya zo gurin, amma gwamna kai kaɗai ka gayyaci mutane suka cika gurin nan tamkar wannan taro. Ka gode wa Allah. Taron nan ya ban mamaki wallahi. Ban yi tsammanin za a tara mutane haka ba. Saboda me? Wannan fa shine takararka ta farko. Yanzu ka fara a matsayin takarar shugaban ƙasa. Inda a ce taro ne irin na wanda suka yi kamar su Kwankwaso sun yi sau biyu, waye ya yi sau, za a ce ai dama ya saba tara su. A wannan na farko ne, ba a je ko ina ba. Yanzu za ka yi taro na biyu, to mutum nawa za a tara? To da haka wannan ne ya sa min sha'awa, ya sa min soyayya ka ta ƙaru gare ka ga koma waye.
Kai bana jin har maƙiyinka sai ya kare sai ya so ka. Irin karɓuwar da kai a yanzu, gaskiya tafiya ta fara nisa. Misali, malamai suna goyon bayanka, malaman jami'a suna goyon bayanka, ma'aikata suna goyon bayanka, 'yan siyasa na goyon bayanka, matasa na goyon bayanka, mata na to ko shugaba Muhammadu Buhari ya ci zaɓe ne ta hanyar matasa da mata. Yau kai tun ma baka je baka ma samu firamaren ka ci ba, ka ma mallaki wa'annan mutanen. To me kake nema? Illa a ƙara gode wa Allah, a ci gaba da kyautata wa mutane kamar yadda kake yi. Maganar yaƙar ta'addancin nan da kake a jihar ka ana zaune lafiya ka ci gaba da yi, zurfin tunanin da kake da shi da bin duk abin da ya kamata ka ci gaba da yinsa. Wannan shi zai ƙara ma ƙarkashi da daraja a idon duniya kamar yadda ka samu. Da yanzu an riga an ɗora ka a mizani, an ga girmanka, an ga nauyinka, an ga jama'arka, an ga fuskokinsu. Me ya rage shine ina kuka nufa da mutanen, ina ne babu. A in ma wasu ne an ganka da su, a za a iya ragewa? A janye wasu zai yiwu? In ba zai yiwu ba dole a haƙura. Kai kuma kai ne zaka ci gaba da yadda ka riƙe matasan nan da matan da manyan ƙasar nan suka ci gaba da binka, kai ne zaka ci gaba da wannan hanyar da ka bi su ci gaba. Na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki ganin wannan abu. Da a ce ni ɗan siyasa ne, da hayan ce ni ma a bani katin jam'iyya, amma ni bana siyasa, bana tare da kowace jam'iyya, amma ina goyon bayan abin da raina yake so, kuma ina iya tallata shi wa duniya su so shi, amma bani da jam'iyya. Hujja ta na ni ba ɗan siyasa ba ne, tunda mu masu sharhi ne akan al'amura yau da kullum, muna duba abu mu gaya mutane yadda abin yake. To in na shiga siyasa abu ya zama wani abu daban. Da haka Yahaya Bello, gaskiya ina taya ka murna wannan taron da aka yi, ina taya matasan Najeriya murnan son wanda ya kamata ya zama shugaban ƙasa da muka yi. Ina taya dattawan ƙasar nan son Yahaya Bello da suka yi don ya kawo ci gaba a ƙasar nan, kuma abubuwan da ya yi nan kusan duniya ta gansu. Da haka kuma in ya zama shugaban ƙasa ƙarawa zai akan abin da ya yi. Da haka ina kira gare mu wanda ma ba su bi ba su zo su bi, wanda suka bi su ma su ci gaba da bi, su ci gaba da yi masa kamfen ko ina. Malamai yanzu lokacin tafsir ne na a masallatai, ku ci gaba da nuna ƙoƙarin wannan bawan Allah ga jama'a domin ya ƙara samun masoya. Yana cikin abin da ya sa muka ce yau mu zo mu yi wannan zama don mu ƙarfafi gwiwar masoyansa da waɗanda ma kuma ba sa ƙaunarsa sun ga dai yadda aka yi. Jama'a alkhairi ne, jama'a rahama ne, jama'a su ne ci gaban ko mene ne. Su Buhari ya samu ya kau da gwamnatin tarayya. Yanzu kuwa Buharin ne yake son Yahaya Bello ya zama, kuma ga jama'a sun bi Yahaya Bello, ya zama riba da riba. Da haka ina fatan za a ci gaba da ba Yahaya Bello haɗin kai, su coordinatocinsa da suke a kowane jihohi suna aiki ba dare ba rana su ci gaba da yi. Mu kuma da muke wannan aiki na jarida muna ɗaukar hankalin mutane, muna kira ga jama'a su zo a yi harkar nan da su, to su ma muna kiran su kada ka yi sanya, kada sai an ci nasara ka ce ai da na sani da na yi. Ka zo ka ba Yahaya Bello da gudunmawarka da taka da ta iyalinka da ta abokanka da ta kowa yana da gudunmawar da zai bayar. Fili ne na zaɓe, aƙalla mutum miliyan 200 da wani abu za su yi zaɓe suke a Najeriya. Aƙalla mu ana buƙatar mutum miliyan 30 ko 40 su yi zaɓe, ka zama kana cikin su. Sannan abu alkhairi ne ka sa gudunmawa ne. Sannan Yahaya Bello ko alkhairi ne domin ka ga irin ayyukan da yi, hatta kore 'yan ta'adda da ya a jihar su ya hana su zama lafiya. Wannan kaɗai ya isa ka so shi ya zama shugaban ƙasa don ya kauda wa'annan mutane a ƙasar nan. Kuma kowa ya gani abin nan ya ci tira. Hankali na tashi kullum, titi baka tsira ba, jirgin sama baka tsira ba, jirgin ƙasa baka tsira ba. Dole a nemi shugaba wanda zai iya wannan aiki. Ni ko na san Yahaya Bello zai iya, domin ya gwada an gani, ya sake gwada an gani, ya sake gwada, har tsokanarsa ɓarayin suna yi su shiga dajin ƙasar Kogi ya je tarwatsa su. Da haka wannan shine kirana ga matasa na ƙasar nan da kuma shi kansa Yahaya Bello, tunda yanzu dai ya gwada ya ga irin wannan taro na biyu ba mu san yadda zai zama ba, na uku bai san yadda har zuwa zaɓe. Da haka Yahaya Bello ina taya ka murna na farin jininka da ya ƙaru, soyayyarka da ta ƙaru, jama'arka da suka ƙaru. Kuma wannan taron zai ƙara ma wasu, domin wani wanda bai je ma zai so, zai ji daɗin goben ka kira shi ma zai ga ya kamata a yi da shi. To da haka wannan shine abin da ya kama wannan fili na Yahaya Bello ka zama shugaban ƙasa. Da fatan masu kallon mu sun ga yadda taron nan yake. Yau ba lokacin ansa tambayoyi ba ne, magana ce kawai akan ta yadda taron ya kasance. Da haka ina taya ka murna, ina taya ka murna, ina taya ka murna. Allah ya baka nasara, Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa daga jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa insha Allah.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai taken Yahaya Bello ka zama shugaban ƙasa. Sai ku tara da mu a mako na gaba domin jin da kuma ganin me shirin zai kawo muku. Muna godiya, sai anjima.